Ana samun saɓani tsakanin 'yan Najeriya da Nijar a dandalin sada zumunta. A kwanakin nan ana yawan samun saɓani tsakanin 'yan ƙasar Nijar da Najeriya, musamman manhajar TikTok da Facebook da sauransu. Suna amfani da kalmomin zagi, cin mutunci, tsine-tsine masu tsauri ga junansu. 'Yan ƙasashen wanda yanzu haka muna kusan sallah, inda ake samun mawaƙa daga Najeriya da Nijar suke zuwa Nijar wasa su kwashe, inda tuni wasu 'yan Nijar suke kira da kar su ƙara tafiya, wasu ma kira suke ga gwamnati ta hana kai, wasu ma har cewa suke in sun je a jefe su da duwatsu. To amma abin lura a nan, wannan matsala da yawanmu masu hankali cikinmu suna ganin wannan ba komai ba ne, ai yara ne kaza kaza, amma fa ba gaskiya zai iya jawo mana zamantakewarmu, mu'amalarmu illa matuƙar ba mu ɗauki mataki ba. Ba mu haɗu Nijar Najeriya muka yaƙi wannan yaƙin cece-kuce da cacar baki ba. Illar hakan shine idan wannan wutar ƙiyayyar ta ci gaba da auzunuwa a tsakanin 'yan Nijar da Najeriya, to a cimma cin mutunci da wulaƙanta juna saboda wannan kalaman ƙiyayya da cin mutuncin juna da ake yawan yi a social media ko a ce a dandalin sada zumunta, babu inda zai kai 'yan ƙasar guda biyu sai illa matsaloli da yawa. Kamar yadda kuka sani, ƙasar Nijar da Najeriya ƙasa guda ɗaya ce wanda Turawan mulkin mallaka suka zo suka raba ta. Abin da ya kamata ku fara lura ma a nan kenan. Turawan Faransa da na Ingila su suka zo suka sa iyaka. Kar a kafa ƙasa mai cikakken iko ta musulunci a wannan yanki. Yasa suka raba Nijar da Najeriya suka yi iyaka. Amma idan ka kalli ɗan ƙasar Najeriya, musamman ɗan arewacin Najeriya, da ɗan ƙasar Nijar, musamman 'yan jihohin Agadas da Maraɗi da sauransu, za ka ga cewa ba su da bambanci. Al'adarmu ɗaya, addininmu ɗaya, wanda an daɗe tun a zamanin jahiliya ana waƙar Najeriya da Nijar duka ɗaya ne. Amma an samu yara yanzu wanda wayewarsu babu abin da take so ta haifar musu illa ɓata da kuma jawo masifu a wannan ƙasa. Tuni dai manya wanda suke da hankali suke jan hankalin 'yan ƙasashen guda biyu da su zauna lafiya kuma a ci gaba da hulɗa lafiya. Duk da dai cewa baka isa ka raba 'yan ƙasar Najeriya da Nijar ba, za ka ga cewa 'yan Nijar na shigowa Najeriya, musamman Kano, su sai kaya. Sannan su ma 'yan Najeriya na shiga Nijar su sai kaya. A sai dokuna, a sai abubuwa da sauransu, da raƙuma da dabbobi. Haka su ma 'yan Nijar ɗin za su zo Najeriya su sai abubuwan da ba a rasa ba, da kayan masarufi da sauransu. Sai kuma gashi yanzu yaransu suna shiga social media suna zagin junansu. To idan ba ku sani ba, ya kamata ku sani 'yan ƙasashe guda biyu, Najeriya da Nijar, Turawa ne dama tuni suka raba kanku domin kar ku zauna lafiya. Amma idan ka duba za ka ga akwai mu'amala mai ƙarfin gaske tsakanin Najeriya da Nijar. Ta ɓangaren auratayya da ma kasuwanci da ilimi, za ka ga cewa akwai waɗanda daga Najeriya suke zuwa Nijar su yi ilimi. Sannan akwai waɗanda daga Nijar suke zuwa Najeriya su yi ilimi. Sannan akwai masu kasuwanci daban-daban wanda suke zuwa cirani ƙasashen Najeriya kuma 'yan Nijar ne, wanda kuma ana zaune da su lafiya, ba a bambantawa juna ko gorin gari ko tsegumi. Haka 'yan Najeriya su ma suna shiga Nijar su je su yi kasuwancinsu su zauna. Wannan ƙasashe guda biyu akwai kyakkyawar alaƙa wanda waɗansu ba sa bambancewa ma tsakanin Nijar da Najeriya. Idan an ce ma a Najeriya kake, za a ce a ɓangaren Faransa ko kuma ɓangaren Turawa Ingilishi. Don haka wannan channel mai albarka na AA Boka yake kira da a zauna lafiya tsakanin Nijar da Najeriya, wanda ba mu da wani bambanci na kamanceceniya ko kuma addini. Muna roƙon Allah ya zaunar da wannan ƙasashe namu guda biyu lafiya, sannan kuma a daina zagin juna da cin mutunci. Ku sani duk wanda ya ci mutuncin ɗan wata ƙasa ba kowa ya ci wa mutunci ba, kansa ya ci wa. Mu dai muna mutunta ɗan ko ina a Afirka, ba ma Najeriya ba. Don ko ina Afirka mu 'yan uwan juna ne baƙaƙe, wanda idan muka je ƙasashen Turai suke mana kuɗin goro su ce Afirka. Wannan channel mai albarka, idan kuka zo ku danna mana subscribe da ƙararrawa.
Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo mun.